Wasu daga cikin abokaina sun daina kirana, sun daina harkokinsu da ni, sabida sun fahimci cewa rayuwarsu da rayuwata ba ɗaya ba ce, amma ba na jin baƙin cikin haka, hasali ma ni ke da riba. A matsayinka na matashi wanda ba shi da aure, ba shi da gidan kansa, ba shi da wurin aikin da zai iya dogara da kansa, zai iya riƙe kansa shi ballantana shi riƙe 'yan uwansa. Jin daɗi bai dace da kai ba. Yau kai ne wancan waje na jin daɗi, gobe kai ne wancan waje na jin daɗi, kana ta jin daɗinka. Ba ka tunanin da cewa za ka yi aure, za ka gina gida, za ka yi sana'ar da za ta riƙe ka har ka taimaki 'yan uwanka, ba ka wannan lissafi. Yanzu ne kake da lokacin da za ka tsaya ka nemi kuɗi ka yi aure, idan ka tsufa ba wacce za ta arme ka. Ko ka samu wacce ta arme ka, to zai yi wahala da son ranta ta aure ka. Yanzu ne kake da lokacin da za ka tashi ka nemi kuɗi ka aza sana'ar da za ta riƙe ka. Idan ka tsufa babu yadda za a yi ka samu kuɗin da za su riƙe ka, za ka aza sana'a har ka taimaki 'yan uwanka idan ka tsufa ba ka da wannan ƙarfi sabida lokacinka ka yi wasa da lokacinka tun a yanzu, ka lalata lokacinka. Yanzu ne kake da kuɗi da lokacin da za ka tashi ka nemi kuɗi ka gina gida, idan ka tsufa ba za ka iya ba. Idan ka tsufa ba za ka iya tashi ka nemi kuɗi ka gina gidan da za ka zauna ba, sabida ka tsufa. Yanzu ne muke da lokacin da za mu tashi mu gina rayuwarmu. Kamata ya yi mu aje duk wani jin daɗi, musamman mu samari da muke tasowa a yanzu. Kamata ya yi duk wani jin daɗi mu aje shi, nan gaba za mu ji daɗi. Hausawa suka ce idan ka ji wane ba banza ba. Hausawa suka ce mai haƙuri shi zai dafa dutse har ya sha romonsa. Ka ga idan muka yi haƙurin duk wata wahala a yanzu, duk wani abu idan muka yi haƙurinsa a yanzu, muka tashi tuƙuru muka tsaya da mutuncinmu, babu shakka nan gaba mu ne da riba, za mu ji daɗi. Mai a matsayinka na talaka, mahaifinka ko mahaifiyarka suna can ƙauye suna fama da farin daka, kai ko kana nan cikin ƙasar Cote d'Ivoire kana ta jin daɗinka, ba ka lissafi da wannan. Ba ka tsaya ba kai ka taimaki kanka, ka yi amfani da lokacinka, ballantana su ka tsaya ka taimake su. Ina rayuwa za ta yi daɗi? Ina za a samu albarka a cikin wannan rayuwar? Da haka kamata 'yan uwana matasa mu aje duk wani jin daɗi, mu tashi mu sha wahala yanzu, nan gaba za mu ji daɗi idan da rai da lafiya. Allah ka sa mu dace.